Ad-darasu salisu, darasi na uku. ‘Yan uwana, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina so zan ɗan yi tsokaci game da tambayoyi da ake yawan aje mana a comment section cewar me yasa ake cewa wasu kalmomin ba daidai bane ba. To insha Allahu daga yau duk wanda ya ga wata kalma wadda aka ce ba daidai bace ba, ko jimla ce ko kalma, kuma bai fahimci dalilin da yasa aka ce ba daidai bace ba, yana da damar da zai iya aje mana kalmar ko larabcin a comment section. Insha Allahu za mu ɗauka, za mu masa bayani gwargwadon yadda zai fahimta. Sannan a yau darasin namu, darasi na uku, muna ɗauke ne da wasu kalmomi guda biyu, kalmomin ittisal da kuma adu. Kalmomi ne waɗanda a larabci suna da ma'anoni iri ɗaya, amma kowacce akwai matsayinta da kuma yadda ake amfani da ita. Saboda haka idan ka ga kalmar da aka amfani da ita baka fahimta ba, ko kuma aka ce ba daidai ba ce ba, baka gane meye dalilin da yasa ba, to za ka iya mana tambaya, insha Allahu mu maka bayani, amma a comment section.
Kar ka manta, kar ki manta, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora darasa.
Ya zamili, saufa ad'u ilaika. Wannan kalmar ba daidai ba ce. Ya zamili, saufa attasilu ilaika. Abokin karatuna, zan kira ka a waya. La ba'as, araka lahiqan. Babu matsala, sai mun sake haɗuwa. Sa'attasilu ilaika lahiqan. Wannan kalmar ba daidai ba ce. Sa'ad'u ilaika ba'adan. Zan kira ka anjima. Khalas, antaziru ilaika. Babu matsala, ina jiranka. A haza rasam? Shin wannan zane ne? La, haza ankabutu. Wannan kalmar ba daidai ba ce. La, haza ankabutun. Wannan kalmar ba daidai ba ce. La, hazal ankabutu. A'a, wannan gizo-gizo ne ko kuma a ce tautau. Man zalika ala shajarati. Wannan tambayar ba daidai ba ce. Ma zalika ala shajaratu. Wannan tambayar ba daidai ba ce. Ma zalika ala shajarati. Menene wannan akan bishiya? Zalika darul usfur. Wannan kalmar ba daidai ba ce ba. Zalika baitul usfur. Wancan gidan tsuntsu ne. Kaifa nusammiya baitu ta'iru? Ta yaya za mu ambaci gidan tsuntsu? Nusammiyahu bi asha. Za mu kira shi da sheƙa. Asha ita ce kalmar da take wakiltar sunan gidan tsuntsu. Farqu baina dar wal bait. Bambancin kalmar darun da kuma baitun. Wayannan kalmomi masu ma'ana guda ɗaya wanda kowanne aka tambayi mutum aka ce masa menene baitun, zai ce gida, menene darun, zai ce gida. To bambancin wayannan kalmomi, kai dai danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora darasinmu na gaba mai zuwa wanda zai bayani a tsakanin waɗannan kalmomi, menene bambancin su, menene amfanin kowace ɗaya daga cikinsu. Ko kuma ka garzaya Facebook kai searching Almanas Online Class, insha Allahu za ka samu darasin mun riga mun saki shi a can. Ko kuma ka garzaya TikTok kai searching Almanas TV, insha Allahu za ka same mu, za ka samu cikakken karatu akan bambancin wannan kalmomi na darun da kuma baitun. Kar ka manta, kar ki manta, ki liking, ki share domin sauran 'yan uwa su ma su amfana